Ƙarƙashin kulawar hukumar Hizba. Mai da kowa ya sani, ɗazu-ɗazun da aka yi zaman kotu, to ga abubuwan da ya kamata ku sani da kuma abubuwan da suka faru.
Ce wai kuma ta ci lafiya saboda tana tafiyar siyasa? Iye, a
Nan akan bakata, ina so a sanar da ni, a wayar da ni, menene sana'arka?
An nemi Murja sama da ƙasa a asibitin mahaukata an rasa. Aminu J Town, mecece sana'arka? Cewar Horo Ɗan Mama. Labari da ɗumi-ɗuminta shine a halin yanzu, halin da ake ciki shine an nemi Murja Ibrahim Kunya sama da ƙasa an rasa a asibitin mahaukata, inda halin yanzu abubuwa suka taɓarɓare baki ɗaya, inda yanzu haka dai tun bayan wata sanarwa da ta fito a shafukan sada zumunta a jijiyan nan kan cewa lalle an tura Murja Ibrahim Kunya asibitin mahaukata, wato gidan mahaukata, inda za a duba lafiyar ƙwaƙwalwarta. To sai dai kuma wasu labaru da suka fito a safiyan yau ɗin nan an tabbatar da cewa ba Murja Ibrahim Kunya ba ta gidan asibitin mahaukata. Lalle wannan na zuwa ne bayan da wani faifan bidiyo na Abis Fulani da kuma wata gidan rediyo a jihar Kano da suka ruwaito cewa lalle an tura Murja gidan mahaukatan. Kana daga baya kuma sai ta fece. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To fa, kotu ta tura Murja Ibrahim Kunya asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa har na tsawon wata 3 a ƙarƙashin kulawar hukumar Hizba. Mai da kowa ya sani, ɗazu-ɗazun da aka yi zaman kotu, to ga abubuwan da ya kamata ku sani da kuma abubuwan da suka faru. Farko dai, kamar yadda kowa ya sani, Murja bata amsa laifin da ake tuhumar ta kan shi ba. Sannan na biyu, a rasa dalilin da ya sa lauyanta da kuma lauyoyin da suke wakiltar gwamnati ba su samu halartar wannan kotu ba. Jami'an farin kaya da suka kawo Murja Ibrahim Kunya cikin wannan kotu kuma su suka tafi da ita.
A ai lauyan ta ma bai samu halartar kotu ba, kuma lauyoyin gwamnati ba su samu halartar kotu ba, illa kawai ita ce jami'an farin kaya suka kawo ta kuma aka gabatar da ita. So ganin halin da take ciki cewa ba za ta iya tsayawa ta fuskanci hukunci ba irin wannan yanayi, ya saka ita kotun ta yi umarnin cewa a kai ta gidan asibitin masu rangwamen hankali a ijiye ta a duba kuma kwakwalwarta.
Wanda hakan ne yasa alƙali tura ta asibitin masu matsalar ƙwaƙwalwa har zuwa 28th of May 2024. Ta ɓangaren Murja Ibrahim Kunya kuwa, kamar yadda na gaya muku, har yanzu bata ansa tumomin da ake yi mata ba. Hasali ma da alamu hukumar da ke kare haƙƙin ɗan adam, wato Human Rights, na shirin shiga lamarin. Domin kamar yadda na ci an ce an tauye haƙƙinta, musamman ɗaukan toto da aka yi a wajen hukumar Hisba. Shi ko Malam Daura ya ce wallahi yanzu ma aka fara, ko yanzu wani ƙarin laifi sai ya gurfanar da shi a gaban kotu. Ya ce ba zai yi raba muku maƙudan kuɗaɗe ba kuma sannan mutum ya zo ya ci gaba da rashin ji. Bara ku ji.
Mun gama aikin mai Murja ta fita daga hannun mu ta je hannun kotu. Kaga ai ba hannun mu take ba. Ba ya zan ɗauko yan TikTok, ɗauko kuɗi a jihu na karama kallon, ɗauki kuɗi ma kuɗi raba musu, in sai musu ruwa, in sai musu abinci, in kira yan fim a nan gurin mu zo mu zauna mu hira mu ɗauki. In ba gyara nake so bai na nake da wannan lokacin. Ko yau muka ga wanda ya kare doka, kowa ya za mu kama shi, kowaye kuma.
A ƙarshe na yi wa Murja da ni da duk mai buƙata addu'a shirya. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mu baki ɗaya, ya ci gaba da ɗora mu akan daidai. Allah ya sa mu dace.
Kima zai fita a wannan tafiyar saboda babu daraja a cikinta. Duk abin da aka ce babu na gaba. Yanzu wace irin lalacewa ne fi sabilillahi kamar wannan yarinyar da buɗe baki ta ce ma wai Malam Daurawa ya lalace? Iye, fi sabilillahi, wai ta ci lafiya. Eh, ina ɗaya daga cikin mutanen da zan iya cewa duk da dai na san ba gwamnatin nan ce ta ɗora Malam Daurawa cikin wannan jagorancin ba, amma ina ɗaya daga cikin mutanen da zan ce 100% malam ya bar wani yayi murabus. Na ji ma an ce yayi murabus. Iye, kamar wa'innan yaran a ce an goya musu ba su rinka cin mutuncin malamai. Eh, ina tafiyar shekara 2.5 da ya wuce ina tafiya, na riga yarinyar nan tafi shiga cikin wannan tafiyar. Wallahi ina ɗaya daga cikin mutanen da zan ce wallahi an yi tafiyar gwamnatin nan da ni tun kafin ta hau. Amma mene, yanzu na kama kaina saboda tun asali ni ina da abin yi. Abu ɗaya ne na kuskure, saboda na ga ana cin mutuncin manya a cikin wannan tafiyar, na nuna ba na so. Suka fito suka rinka zagi na, ba irin zagin da basu yi min ba, har ni ma raina ya ɓacin, na fito midiya ina faɗi. Amma duk da zage-zagen da na fito na, ni ban zagi kowa ba, sai dai na ce ba tarbiyya, ba mutunci, busy tarbiyya, kun ci sunanku. Eh, yanzu akwai busy tarbiyyan da ya wuce wannan yarinya karama ta buɗe baki ta ce ma Malam Daurawa wai yayi, wai ya lalace, kuma wai ta ci lafiya, ta yi rashin da'a, za a ɗaudo hukunci a kanta, wai a ce wai an ɗauki yarinya sukutun guda lokaci guda wai ta tafi? Wannan wani irin lalacewa ne? Wato an gama cin manyan mutuncin manyan mutane, a za a dawo kan malamai. Malami bai da mutunci kenan.
Malami bai da mutunci. Ina ɗaya daga cikin masu cewa wallahi malam ya bar ya haƙura. Wani irin cin mutunci ne wannan? Eh, fi sabilillahi, wallahi ina tafiyar mutanen nan 100% a baya. Eh, saboda na ga an fara cin mutuncin mutane ne, na fara nuna hakan bai yi ba. Shikenan aka zo ni ma aka fara cin mutunci na. Ba irin zagin da ba a yi mata mahaifiyata ba. Saboda na ce ban goyi ba a rinka cin mutuncin mutane, ana ɗauko manyan mutane ana zagi ba. Wani irin abu ne haka fi sabilillahi, wai a ce wannan yarinyar ta buɗe baki tana ma Daurawa magana mai kamar ta zagi, ko ba komi Daurawa na san ya haife ta, amma ta ce wai ya lalace, wai yanzu ya lalace, wai kuma ta ci lafiya saboda tana tafiyar siyasa? Iye, a haka ake so a ci gaba? Ai ba yanzu kaɗai ake so ba. Duk an samu an ɗage karaga jagoran naku kankat ana so ya zama shugaban ƙasa. Ina goyon bayan shi, ina son shi, ina ƙaunar shi. Sanadiyar marasa ɗa'a da
Barka da dawowa. To bayan wannan sanarwa ne kuma sai aka ji labarin cewa Murja Ibrahim ta fece daga gidan mahaukatan da aka kai ta domin a duba lafiyar ƙwaƙwalwarta. To da fatan dai Allah ya ba mu da sauƙi, amin. Labari na gaba kuma shine Horo Ɗan Mama ya fito shafukan sada zumunta inda yi wa Aminu J Town ɓaramɓarama, inda yake tambayarsa mecece sana'arsa. Wato dai Horo Ɗan Mama yana son cikakken bayani kan meye ne Aminu J Town yake aikatawa. Sai dai kuma wasu jama'a da dama sun ce Horo Ɗan Mama bai yi ilimi a nan ba, domin ba a jima ba da mahaifinsa ya rasu, amma kuma hakan bai sa ya shiryu ya daina shiga rikicin social media na aikin banza ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon inda Horo Ɗan Mama ya yi wa Aminu J Town wannan tambaya, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina muku fatan alkhairi, ina wa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na kusa da ni da na nesa wanda suka min fatan alkhairi, suka mana addu'a a rasuwar mahaifina. Wato yau aka cika sadakar bakwai na rasuwar mahaifina, yau gashi ba uwa ba uba. To Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa Annabi ya san da zuwansu, darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To daman wannan rana nake jira a yi sadakar bakwai domin in kore 'yan baranda, ku kauce ku buɗa min fili in yi fesin ɗin abin da nake niyya ko kuma abin da nake so in taɓo domin in ji maganarsa. Har gobe ba zan manta ba, akwai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan abu ya kulle musu suna wa Annabi Muhammad tambaya yaya abu yake domin a sanar da su a waye da su, shine ilimi. Har gobe ina nan akan bakata, ina so a sanar da ni a wayar da ni menene sana'arka, menene sana'arka, abin da nake so a wayar da ni kenan, menene sana'arka? Kash, na ji haushi kuma na ji takaici da ka iya fitowa ka ce za ka yi daga nan har azumi za ka iya bidiyo 100, kuma ka fito ka ce masoya kar wanda ya baka haƙuri ba za ka haƙura ba. To amma gaskiya wa'annan wanda suka iya ma magana suka ce ka bari, wallahi wallahi sun taimake ka, sun taimake ka da suka jawo ka suka ce koma cikin gida sosai. Kai daga ganin idon Horo Ɗan Mama, na rantse da girman Alƙur'ani ba horon tsoro ba ne, kuma ba horo ba ne na cece ku can kalmar da kake faɗa wai idan ka haɗu da ni ko da wani wa'annan sai ka ci abu kaza ta ubansu. Kai, kalli idona, na rantse da girman Allah ban fito ba sai da na shirya. Na rantse da girman Allah da ya halicce ni, ko ka haɗu da ni, darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka ce salamu alaikum, kana neman ya za a shiri wallahi, amma wallahi ba da tunanin wai kai min wata barazana ba. Ai shi iskanci ba sai ka yi shaye-shaye ka zo ka kafa kyamara ka fita daga hayyacinka ba, ka gane ya yake. Ka gane nan ko gora bana ci, ko gora bana ci, bare wai wata shisha ta zamani, wallahi ban taba shanta ba. Kuma ina roƙon Allah har in koma ga Allah, darajar Annabi Muhammadu ba zan sha ba. Kai ni Horo Ɗan Mama mai guguru da kuka rage min daraja, domin kun rage min daraja. Ya zaka kira ya guguru? Ni da nake sai da hadda gullisuwa da tuwon madara da fara da kwakumeti da kai ko shi yasa fa aka ce komai da ruwanka, komai siyarwa nake domin riƙe mutunci na. To ina nan akan bakana, ina so in san menene sana'arka. Masoya Annabi Muhammad, ku ya haƙuri ba na yi fesin ɗin, saboda shi wannan gaya na fuskanci Zuma ne sai da wuta, kama gani yake kama abubuwan cin mutuncin da yake wa mutane, gani yake ƙyale shi ake ko tsoronsa ake ji. Saboda ka san me nake tausayin sa? Har yanzu bai iya bambance halak da haram ba. Har yanzu bai iya bambance halak da haram ba. Kuma ni ina kalubalanta nake yi akan foundation ɗin da aka buɗe akan Malam Lawan. Kuma na ce na gan shi a gidan gala ana neman taimako, kuma already an ɗauko wasu, wato kuma already okay, an zo an yi maganar sojoji sun fi 'yan bol, 'yan bol sun fi sojoji, sun yi kaza. To okay, wato za a kauda muku hankali, ana so a ɗauko wani foundation kenan na sojoji ko kuma na marayu 'ya'yan sojoji. To jama'a, ku ankara, ku ankara, ku duba sosai. Na rantse da girman ana wani lissafi ake so a ɗauko na foundation na marayu 'ya'yan sojoji. Ni Horo ɗan mama, ku saurare ni, ku saurare ni, wallahi ni ba ci ma zaune ba ne, kuma ba ci ma haran haran ba ne irin na mutane. Da gumina nake nema, da gumina nake nema. Kuma ina wa Allah godiya da ka bani zuciyar nema, ban ta zuciyata ba ta mutu ba domin wani yaban, domin a kullum ina cin albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk inda nake. Kuma to darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba wani ɗa da zai
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa an nemi Murja sama da ƙasa a asibitin mahaukata an rasa, inda a halin yanzu ta fece daga asibitin domin kuwa ta so ladanta. Lalle Murja dai ta tabbata a kotu ta aike da a kai ta wannan asibiti, amma kuma sai dai ta fece. Kana kun ji cewa Aminu J Town da Horo Ɗan Mama sun ɓallo rikici, inda Horo Ɗan Mama yake tambayar mecece sana'ar Aminu J Town, wanda hakan ya jawo cece kuce. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.